Gwamnatin Amurka ta sanar da cewa ta janye yawancin dakarunta da ta tura Najeriya domin yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Wannan sanarwa ta fito ne daga babban kwamandan rundunar sojin sama na Amurka a Turai da kuma Afirka, Janar Dagvin R.M. Anderson, bayan taron shugabannin hafsoshin tsaro na ƙasashen Afirka na shekara ta 2026. A cewarsa, aikin haɗin gwiwa tsakanin dakarun Najeriya da kuma na ƙasar Amurka ya cimma manufofin da suka sa a gaba. Don haka sai aka yanke shawarar janye yawancin sojojin da aka tura domin yin wannan aiki na musamman. Janar Anderson ya ce wannan mataki da aka ɗauka na haɗin gwiwa tsakanin dakarun Najeriya da Amurka ya taimaka gaya wajen raunaka ƙungiyar ISIS a yankin tafkin Chadi da kuma rage ƙarfin shugabancinta. Ya ƙara da cewa Najeriya ta nuna ƙwarewa sosai wajen gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci, kuma ya ce Amurka za ta ci gaba da taimakawa Najeriya domin yaƙi da 'yan ta'adda da kuma ta'addanci da bayanan sirri daga Amurka. Idan za ku iya tunawa dai, an turo sojojin Amurka ne Najeriya kimanin sojoji 200 tun a watan Fabrairun shekara ta 2026 domin taimakawa wajen tattara bayanan sirri, sa ido da kuma yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Duk da janyewan dakarun, jami'an Amurka sun jaddada cewa dangantakar tsaro tsakanin Washington da Abuja na nan daram. Sun bayyana cewa za su ci gaba da taimakawa Najeriya da bayanan sirri da sauran dabarun yaƙi da ta'addanci domin ƙarfafa ƙoƙarin da sojojin Najeriya ke yi wajen yaƙi da ƙungiyoyin Boko Haram da kuma ISIS a yankin arewa maso gabas da kuma yankin tafkin Chadi. Domin fahimtar ainihin yadda wannan abu take, mun ɗauko tsokacin Dr. Bulama Bukarti, masani kan harkar tsaro a yankin tafkin Chadi, inda ya yi fashin baƙi akan wannan batu. Ga abin da yake cewa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. To alhamdulillah, daga ƙarshe dai Amurka ta sanar da cewa ta janye dakarunta daga Najeriya. Kuma manyan abubuwa guda uku ne suka faɗo min a rai da na ga wannan labari. Abu na farko shine cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Kamar yadda na sha faɗa a baya, ba Trump ne ya wayi gari rana ɗaya kawai ya ji cewa yana so ya fara ƙirƙirar maganganu akan kisan ƙare dangi na wani ɓangare ɗaya a Najeriya ya yaɗa ba. A'a, wasu 'yan Najeriya ne marasa kishi, marasa son ƙasarsu suka tashi suka ƙirƙiri wannan magana, ciki har da manya-manyan gwamnatoci kamar gwamnatin jihar Taraba a lokacin da kuma gwamnatin jihar Benue da kuma mutane irin su Amupitan, suka yi ta rubuce-rubuce, suka dinga zuwa tarurruka Washington, suka dinga zuwa kafafen yada labarai suna yada ƙaryar cewa ɓangare ɗaya ake wa kisan ƙare dangi, kamar rashin tsaron Najeriya ɓangare ɗaya ya taɓa. Shi ma kuma Trump daga ƙarshe ya ɗau wannan ƙarya ya yafa, ya dinga yaɗa ta, daga ƙarshe har ya kawo wannan hari na watan Disamba da kuma wato turo dakarun Amurka. Amma tun da farko 'yan Najeriya da suka fara yaɗa wannan ƙarya burinsu bai cika ba, domin su burinsu shine Amurka ta kawo hari jihar Plateau ko jihar Benue kan al'ummun musulmi da suke ganin su ne suka zama musu alaƙaƙai. To da Trump ya tashi harin Disamba sai aka kai a Sokoto. Da aka tashi kuma turo dakaru sai aka kai arewa ta gabas, wanda su ba abin da suka so kenan ba. To kuma dai daga ƙarshe Trump ya yi dibi-dibin shi, ya zo daga ƙarshe yanzu ya ce ya yi nasara, ya daƙile kisan Kiristoci, saboda haka dakarun shi sun bar Najeriya. Yanzu mai gari ya waya, su yanzu muka bari da Trump suna ƙaryata shi kuma, tunda shi ya fito ya ce ya yi nasara, an daina kisan ƙare dangin da da ya ce ana yi na Kiristoci, su kuma sun fito suna cewa a'a, ba a daina ba. Saboda haka kenan su ne yanzu suka fito suna ƙaryata Trump, mu dai mun bar su da abin. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a ɓangaren Trump burin shi ya cika, domin Trump ba ran ɗan Najeriya da ya dame shi, ko musulmi ko Kirista. Abin da ya dame shi siyasa, kuma siyasantar da al'amarin yayi, ya turo wannan dakaru da kuma wannan hari da ya kawo domin ya nuna wa makafin mabiya bayan shi a Amurka cewa yana ƙoƙarin kare Kiristoci a faɗin duniya.
To gare shi wannan burin ya cika, shi yasa yanzu ya fito yana cewa aikin da suka yi a Najeriya tsawon watannin nan sun yi nasara, sun daƙile masu kisan kuma sun dakatar da kisan ƙare dangi na Kiristoci. Shi a gurin shi dama siyasa ne, bai damu da ran kowa ɗan Najeriya ko Musulmi ko Kirista ba. Kuma wato wannan ya kamata ya zama izina ga waɗanda suke ganin za su ƙirƙiri ƙarya a kan wata al'umma a cikin ƙasarsu, su je suna yaɗa wannan ƙaryar don wata buƙatar su ta biya. Sannan abu na ƙarshe, idan akwai wani abu guda ɗaya tak da gwamnatin Tinubu ta yi daidai a cikin shekarun nan nata uku, shine yadda suka yi da Amurka. Domin a lokacin da Trump ya fara wannan maganganun, akwai waɗanda a cikinmu suka yi ta kiraye-kiraye cewa su ma gwamnatin Tinubu su fito su yi fito na fito da gwamnatin Trump a kafafen yada zumunta da kuma wato kafafen yada labarai. Wanda a lokacin muka ce wannan babban kuskure ne, saboda Trump ba cikakken hankali ba ne da shi. Mun ga yadda ya tura dakaru Venezuela suka ɗauko shugaban ƙasar Venezuelan a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ba abin mamaki ba ne ya ce zai yi irin wannan a Najeriya da an yi fito na fito da shi. Wani zai ce ai gashi ya kasa a Iran. Najeriya kwata-kwata bata ma kama hanyar irin shirin da Iran ta yi wajen wato ba wa Amurka wahala da ita Iran ɗin ta yi ba. Saboda haka Najeriya sai dai ka kwatanta ta da irin su Venezuela a wannan ɓangaren, ba irin su Iran ba. To amma ita gwamnatin Tinubu ta yi aiki da lura, suka tura NSA daga baya, wato suka dinga gayyato su 'yan Amurkan su zo Najeriya. Daga baya suka tura matar shugaban ƙasa, suka sa shi Trump ɗin kuma ya je yana gabatar da ita a matsayin fasto a babbar coci a Najeriya. Kaga da kanshi ma an sa shi ya karyata kanshi kenan, tunda dashi ya ce ana yi musu kisan kare dangi, yanzu kuma yana cewa a ai matar shugaban ƙasar ma baki ɗaya wato babbar fasto ce a babbar cocin da tafi kowace girma a Najeriya. To kuma gashi daga ƙarshe a hankali a hankali Trump ya zo ya janye dakarun abubuwan da duk mutanen nan suka je suka kitsa mana, Allah ya magance mana abun. To kaga sai mu gode wa Allah kuma mu tuna musu cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma ramin wannan ƙarya ya ƙure. Idan mutum yana so a magance rashin tsaro a Najeriya, to kamata ya yi ƙoƙari mu zo mu haɗe kai a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu yaƙi maƙiyanmu, 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da 'yan tawaren Biafra da duk wanda yake tada mana hankali, mu yaƙe shi, ba wai wani ɓangare su ware su je suna nuna cewa su kaɗai abin ya shafa, bai shafi wasu ɓangaren ba. Bayan kuma in muka duba rashin tsaron nan ya fi yawa a jihohin da Musulmai suka fi yawa, kuma idan maharan nan suka je ba sa ware addini, ba sa ware ƙabila, ba sa ware ɓangare. Ba mu taɓa cewa abin nan bai shafi Kiristoci ba, a su ne dai waɗansu su suke ƙoƙarin cewa bai shafe mu ba, ko kuma su ya fi shafa ko su kaɗai ya shafa, wanda mu a ganin mu ya ma fi shafan ɓangaren Musulmai, amma ba magana ba ce ta gasar wa ya fi shafa, magana ce ta cewa mu yi ƙoƙari mu haɗe kanmu mu yaƙi mutanen nan, maƙiyanmu ne baki ɗaya, don mu gudu tare mu tsira tare. Daga ƙarshe dai alhamdulillahi, Amurka ta janye, ramin ƙarya ya ƙure. Yanzu kuma waɗanda da suka kira Trump ya zo ya shiga suke yaba masa, yanzu sun koma makiyan shi, su ne suke ƙaryata shi a gidajen yaɗa labarai cewa bai daƙile abin da yake cewa ya daƙile ya janye dakarun shi ba. Allah ya sa mu dace.